Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 15. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda matsafi Bahalu ya yi tunanin ya yi bincike ya gano halin da ƙanwarsa take ciki, inda ya ɗauko wani farin rairayi a cikin wani kasko na lu'u-lu'u. Ya sa hannu ya yi zance a kan farin rairayin, sannan ya rufe idanunsa yana karanta wasu ɗalisumai na aikin sihiri. Bayan wani lokaci bayanai suka bayyana gare shi. A saman farin rairayin sai ga siffar ƙanwarsa Buniyatu tare da Zuhairu da sauran baraden da ke tare da su sun bayyana tafi akan dawakansu kan hanyar su ta zuwa bigiran da suka zauna tare da mahaifinsu kafin ya rasu. Matsafi Bahal ya yi mamaki da ganin wannan al'amari, ya sake share rairayin ya yi wani zanen a kansa. Bayanai suka sake bayyana gare ya cikin alƙaluman sihirin, sai ga cewa za su je wannan kogon dutse ne don ɗauko wani rubutaccen saƙo na sirri da za su samu damar sanin inda wannan fada take. Hankalinsa ya matuƙar tashi, nan take tashi cikin sauri ya shiga shiri don tafiya wannan kogon dutse ya riga su zuwa ya ɗauke wannan rubutaccen saƙo da za su je ɗaukowa a cikinsa. Bayan ya gama shiri ya fice daga fadar ya kama hanya ya tafiya har ta tsawon kwanaki 6 cikin alƙaluman sihirin rage nisan tafiya, sannan ya isa inda wannan kogon dutse yake. Da zuwansa ya shiga cikin kogon dutsen ya soma duba da binciken inda wannan rubutaccen saƙo yake, amma ya rasa inda aka ajiye shi. Babu abin da matsafi Bahalu bai duba ba ko bincika cikinsa a cikin kogon dutsen nan ba, amma ya rasa inda rubutaccen saƙon yake. Ya yi bincike cikin alƙaluman sihirinsa, bayanai suka tabbatar masa da cewa babu shakka rubutaccen saƙon yana cikin wannan kogon dutse, amma duk binciken da zai yi ya kasa gano inda rubutaccen saƙon yake. Da matsafi Bahal ya gaji da nema sai ya haƙura ya fita daga kogon dutsen, sannan ya yi wani aikin sihirin a kan kogon dutsen yadda Buniyatu ba za ta iya samun damar shiga cikinsa ba. Bayan ya kammala ya dariyarsa da ya saba yi irin ta mugunta da zalunci, sannan ya ɓace ya bar wajen. Su Zuhairu suka ci gaba da tafiya har suka shafe sauran kwanaki 19 da suka rage musu kafin su iso inda wannan kogon dutse yake. A ranar da suka iso wajen da sanyin safiya suka tunkari inda kogon dutsen yake. Da isar su wajen, kafin su kai ga shiga cikin kogon dutsen, sai suka ji wata irin tsawa mai tsananin ƙarfi da ban firgici ta gaure wajen tamkar faɗuwar aradu. Ƙasa ta soma girgiza tana raurawa tamkar za ta tsage Zuhairu da sauran jaruman da suke tare da shi su afka cikinta su nutse. Can daga nesa sai suka hangi iska mai tsananin ƙarfi tare da baƙar guguwa sun keto daga ɓangaren yamma. Aka sake yin tsawa da rugugi mai matuƙar ban firgici kamar sau uku. Gaba ɗaya dajin ya yi baƙi ƙirin, sararin samaniya ya duhu mafi tsanani daga yankin duhun dare. Baraden da suke tare da su Zuhairu suka yi matuƙar razana da ganin wannan yanayi da kuma al'amarin da yake faruwa mai matuƙar firgitarwa. Shi kuwa Zuhairu ko a jikinsa don ya saba da ganin irin wannan yanayi a duk sanda matsafi Bahalu zai bayyana, kuma ya san wannan ba komai ba ne face aikin tsafi da sihiri irin na ma'abota hirka da taɓewa, wa iyazu billahi. Ya ce a zuciyarsa yana duban wannan baƙar guguwa da ta tunkaro inda suke cikin jarumta da ƙarfin zuciya har ta ƙaraso ta tsaya a gabansu ta sauka. Da tsayawar iskar sai ga matsafi Bahalu ya bayyana cikin baƙar guguwar. A wannan karan ya sha babban manyan kaya, ba ya sha bamban da yadda suka saba ganinsa a baya. A yanzu yana sanye ne da sutura irin ta alfarma ta manyan sarakuna da suke ji da kansu a duniya suke sanyawa. Hannunsa na hagu yana riƙe da kurtunsa na sihiri, a dama kuma yana riƙe da sandarsa ta tsafi. Ya dubi su Zuhairu ya yi magana da murya irin ta nuna ƙasƙanci a gare su, ya ce da su: Ban yi zato ga samun nasara cikin abin da kuke nufin aikatawa ba, don kuwa a yanzu lamarina ya ta'azzara akan wani abin halitta ya samu nasara a kaina komai ƙarfin tasirin tsafi da sihirinsa. Na san za ka fito neman Gimbiya Hasima da nufin zuwa fadata ku karɓo ta daga hannuna.
Sai dai ina mai sanar da ku cewa abu ne da ba za ku taɓa samun nasara a kansa ba ne, ku riski inda fadata take, bare ku karɓi Gimbiya Sima daga hannuna. Kuma halaka ta tabbata ga duk wanda ya shiga lardin Ashtar da nufin zuwa fadata, saboda ma'abota tsaro da masu ba da kariya da ke tare da ni. Babu wata jarunta ko aikin sihiri da zai yi tasiri a kaina, kuma babu wani masani na ilimin bokanci da zai iya sanar da ku yadda za ku samu nasarar zuwa fadata. Ya dubi ‘yar uwarsa Buniyatu ya ce da ita, ke kuma kin yi zaɓi ga abin da zai kai ki ga halaka. Kasancewarki tare da wannan jarumi da kike son taimaka masa idan har baki rabu da shi ba, don kuwa ba za ku taɓa samun nasara ba, kuma halaka ta kusanta ta gabata gare ki matuƙar kina tare da shi cikin wannan tafiya da kuke yi. Ki zama mai neman afuwar a gare ni tare da yin rantsuwa da alƙaluman sirri masu girma akan za ki rabu da wannan jarumi ki dawo gare ni. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan maida miki alƙaluman sirrin da na ƙwace daga gare ki, na tafi da ke fadar mahaifinmu da na mallaka a yanzu. Mu zauna tare da ke cikin salama da aminci kamar yadda mahaifinmu ya so mu kasance kafin ya rasu. Buniyatu ta amsa masa da cewa, ai babu juya baya ga abin da na tabbata a kansa, na taimakawa abin bege na da kasancewa tare da shi har abada. Kamar yadda mahaifinmu ya bar duniya abadan ba zai sake dawowa cikinta ba, haka na inganta rabuwa da kai abadan ba zan sake komawa gare ka ba. Kuma ka sani a yanzu na karɓi addinin Musulunci tare da yin imani da Allah mahaliccin kowa da komai. Don haka ba zan sake komawa ga alƙaluman sihiri da bautar gumaka da tsafi ba, wanda a yanzu na sani da cewa aikata hakan shirka ce da ɓata mabayyani. Allah ya kiyashe mu da sake afkawa cikinsa. Matsafi Bahali ya ce da ita, ke dai kina cikin fagamniya da ɓata saboda makancewar zuciyarki akan begen wannan jarumi. Kin zaɓi kasancewa da shi cikin halin wahala da ƙunci wanda ƙarshensa halaka, fiye da kasancewa da ni ɗan uwanki cikin salama da tasirin aikata abin da kike so na alƙalman sihiri. To kuwa za ki kasance a bari wa kaico da na sani marar misaltuwa cikin wannan hali, kuma ba za ki taɓa samun nasara a kaina ba cikin ƙudurinku. Idan ma kina da wani sirri da kike son ɗauka a cikin wannan kogon dutse, kamar yadda bayanai suka tabbatar mini, to kuwa ba za ki samu nasarar shiga cikinsa ba bare ki ɗauka, don na ɗaure kogon dutsen da ɗalisumai na aikin sihirin da ba za ki iya shiga ba, tunda ba kya tare da alƙaluman sihiri a yanzu. Zuhairu ya zare takwabinsa a cikin fushi yana mai maida masa raddi da cewa, mu mun yi sani da cewa samun nasara ko rashin ta daga Allah ne, kuma a gare shi muke neman taimako, don haka muka yi imani da cewa zai ba mu nasara a kanka, ko don ya tabbatar da ƙarfin iko da buwayarsa a kan duk wani aikin sirri da ya sa kake inkarin samun nasara a kanka. Kuma bari na fara tabbatar maka da cewa kai ba komai ba ne face a cikin rayuwar ba komai ba ne a cikin rayuwar duniya na hallaka ruhinka da salwantar da rayuwarka. Wataƙila sanda za mu isa fadarka mu ɗauko Gimbiya Sima kai ka daɗe tafiya barzahu. Ya saki linzamin dokinsa a sukwane, ya iso gare shi ya kai masa sara a fusace da dukkanin ƙarfinsa. Matsafi Bahalu ya ɓace, saran ya wuce, shi kuma ya bayyana a baya. Zuhairu ya sake juyawa gare shi ya kai masa wani saran. Bahalu ya sake ɓacewa bai sake bayyana ba sai da ya yi nisa da inda Zuhairu yake. Sannan suka hange shi ya bayyana akan wani ƙaramin dutse da ke gabansu. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.